Ya kamata waɗanda suke da mutane mara lafiya ko waɗanda suke magagen mutuwa, ba tashin hankali za ku yi ba, ba yadda kuka iya, mutuwa zai yi. Ana so ku bi abin da sunna ta karantar, ku ba shi kalmar shahada. Amma sai kaga duk hankalinsu ya tashi, a kawo likita, a je a ɗauko mota a kai shi asibiti, gaje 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 an ɗauke shi an sa a mota ana tafiya asibiti, direba ka gudu, sai gashi ya mutu. Ba ku ba shi kalmar shahada ba. Kuma nasiha ta ga nurses ko likitoci, waɗanda idan suka ga magagen mutuwa ga mutum, maimakon su cewa mutumin ka je ka sayo magani, wanda su sun sani a irin yadda suka kore a aikin wannan alama ce ta mutuwa, maimakon ku gaya mutumin ya yi haƙuri ya ba su kalmar shahada. Dokan aikin ku za a iya karya shi, dokan Allah ne a wajen. Ba wai ce za ka yi mutumin naka fa ba zai tashi ba, zai mutu ba, haka za ka ce masa ba. A zamanka na musulmi, yanayin nan ku dinga ba shi kalmar shahada, ko zai yi addu'a, ko Allah zai kawo mishi sauƙi a jikinsa, ko ya samu lafiya. Amma dai ka yi hikiman da za ka ba da kalmar shahada. Sai mutum ya furta kalmar shahada sai ya mutu ya samu riba wacce take ba ta da iyaka. Amma sai ga mutum an ga alamar mutuwa, wai in mutumin ya tsaya wajen, wai tashi hankalinsa zai karo, sai a rubuta masa wani magani wanda ma ba a buƙata, ka je ka sayo, ya je ya sayo ya zo, mutuminsa ya mutu, kudinsa ya mutu. Wannan bai yi ba. Kuma nasi suna da dauri babba a nan, za su yi da'awa. In ka ga mutum zai mutu, ka ba shi kalmar shahada, ya mutu da imani, ba karamar riba za ka samu ba. Ka ba shi kalmar shahada ya mutu da imani. Wani ya ce ko ba musulmi ba? Eh, ko ba musulmi ba, ka kira shi in Allah ya datar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya ga ba yahude zai mutu, ya ce qul la ilaha illallah. Yaro baban shi ya ce ka ansa wa baban kasa. Ba yahude ya furta kalmar shahada. Ammin annabi Abu Talib zai mutu ba imani, annabi ya zo yana cewa ya am qul la ilaha illallah kalimatan uhajju laka biha inda Allah. Allah bai datar da shi ba, shi bai samu ya faɗa ba, ya mutu akan kafircinsa. Kowane addini yake zaka gabatar masa da musulunci, lokaci ne na mutuwa, ana so ya mutu da imani. Ko da za a yi rigima bayan mutuwansa din, a'a mu ne za mu binne, ko ne za ku binne, su je su binne din, ba dai ya mutu da imani ba. Ko tsire za a yi da shi aje a yi, ya dai mutu da kalmar shahada. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Barra bin Azib radiyallahu anhu yayi bayani, idan mutum ajalinsa ya zo lokacin mutuwa, dab kafin mutuwar mala'iku za su sauko. In ɗan aljanna ne, mala'iku za su sauko masu fararen kaya, za su zauna iya ganinsa su cika gidan gaba ɗaya, suna jiran mala'ika mai karɓan rai zai zo. Sannan tuka mai karɓan rai zai zo, shi ma zai zo da wani likafani, wani tawul mai kamshi daga aljanna. In ya zo sai ya zauna a wajen kansa, ya ce ya ke wannan rai tsarkakkiya, ki fito zuwa ga ubangijinki, ila maghfiratin min Allah wa Ridwan. Sai wannan rai ya fara fitowa cikin sauƙi, kamar yadda in ka karkata ruwa a buta ya yake zubewa, akwai wahala, haka ran zai fita su sai ya fada kan wannan tawul ɗin yana kamshi, sai a tafi da shi sama. Za a je sama ta ɗaya, mala'ikun su tambaya wannan waye ne, sai an bace shi da sunan da ya fi so, ai wani dan wani ne.